Shaguna hagu da dama ana ta cunkushe shi, ana ta ragewa, jama'a suna karuwa, ana ta zuba kuɗi. Mu da muka zo, lokacin da muka yi gwamnati shekara 8, ai ba mu je mun ɗebi wani kwar gidan sarki ko masallaci ko wani abu ba. Mu muka ba da kuɗi duk local government ɗin da suke jihar Kano su je ma su gyara masallatansu, su je su gina masallatan Juma'a, a gyara masallatan hamsin salawati ta kuɗin gwamnati. Duk muka yi wannan. Amma yanzu ka ga ai inda abubuwan ya kasance. Muka je muka ɗauki irin su Kwankwasiya ɗin nan, gona ce ai. Muka ɗauki Amana, muka ɗauki Bandirawo, muka ɗauki Ɗanladi Nasidi, muka ɗauki Ibrahim Kunya, muka ɗauki Zawaciki. Duk wa'annan gurare ne wanda aka ƙirƙiro su aka zo aka yi. Kuma yanzu bayan Allah ya yarda, gwamnatin jihar Kano za ta haɗa kai da wa'anda suke harkar gine-gine.
A ƙarshe, Excellency.
A samu gurare masu kyau, masu daraja, a yi gine-gine irin wa'anda muke gani na ƙasashen duniya. Yanzu ba hawa ɗaya ne, yanzu a mai da shi hawa kaza, a gyara shi inda yake kamar inda muke gani a ƙasashen duniya, a zo Kano a yi sha'awa. Mu hana mutanen mu tafiya Saudi Arabia ko su je Ingila ko su je America, su dawo suna ta zagi. Ya mutane shugabannin mu sun yi kaza, ga inda shugabanci yake nan. Kuma duk za mu iya. Kuma shugaba bai da wata asara, hasali ma sai nasara da riba da zai samu in ya zo ya gyara rayuwar al'ummarsa.
A ƙarshe, Excellency, an naɗin kwamishinan nan, wasu masu ganin sun cancanta zama kwamishinoni ba su gan su ba, ko mabiya suna cikin ko makamancin irin wannan. Sannan kuma
To, na farko dai mu tsarinmu na Kwankwasiya ba muna yi ne lallai sai ka samu mukami ko ka samu kuɗi, muna yi ne a matsayin kishi. Amma mun sani idan aka kafa gwamnati, dole sai ka ɗauko wanda za su taya gwamna aiki da sauransu. Gwamna zai tsaya yi tunani wanda ya dace a ji a sashi. A cikin tunanin nan, kar mutum mai manta, kar jama'a su manta akwai rabo. In Allah ya sa mutum zai wannan abu, ba yadda za ka shi ba gwamnan sai ya sa wani ƙarshen ta wanka shigar shi yatsa ya aka yi na shigo da wani. Allah ya sa zai yi. Saboda haka babu yadda za ka yi. Ko mutane ba su da haƙuri, rashin haƙuri ne. Waɗansu suna nan, wani har zazzaɓi aka ce ya yi, wani har ba shi haƙuri ake yi, wani har zuwa ake kai waye ce da kai zai baka. Ni ma gwamna flashi kafin ya faɗa yi min flashi, na gani, na ga sunaye cewa ga wanda yake gani. Na ce wallahi duk sun yi duk wani ba ni da ɗauka akan dukkan wa'annan mutane. Ɗauki kansu su kai wani matsayi wanda watakila ba nan Allah ya kai su ba, ko mutane ba su ga wannan matsayin nasu ba, ko mutane su sani, ko kwamishinonin har yanzu ba a gaba ba, ai akwai raguwa. Ka ji ɗaya na biyu su mukami yayi nawa. Ni yanzu nan kana ta cewa za a bani mukami, kana jin an bani mukami ba zan zo ɗan Kano ba. Kai kana can kana mashashara, an ɗauke ba a ɗauke ka ba, ni da kai mun baka ne dan tafi da kai Abuja, kai baka sani ba. Ko ka sai an zo an gaya maka kai ka yi haƙuri zan kai ka Abuja. Ai ba haka tsarin mu yake ba. Tsarin mu shine ka yi haƙuri, ana nan ana tafiya. Kai ba za ka zo ka gaya mun cewar wai kai ne ka fi kowa aiki a ƙaramar hukuma ka ba. Tunda mu ne alƙalan aiko, mu ne muke ganin wane, kai baka san wane me yayi da daddare, me yayi da rana da baka nan, ina yaje da sauransu ba. Sai mutane su yi haƙuri. In kai haƙuri kana nan, abubuwa za su taso. Har yanzu mukaman da aka bayar, ai ka ka kwatanta su da yawan mukama, haka yan kaɗan aka naɗa har yanzu.